Ya samu wadatuwar zuci. To idan mutum ya samu wadatuwar zuci, to wannan abin zai masa maganin matsaloli da yawa a rayuwarsa, kuma zai janyo masa alkhairori da yawa a rayuwarsa. Ita kuma wannan ƙana'a ɗin, malami yana buƙatanta, almajiri yana buƙatanta, talaka yana buƙatanta, da wanda ya girmi talaka kuma shi bai zama mai kuɗi ba, ya dai ɗan fi ƙarfin wasu abubuwa na rayuwa, to shi ma yana buƙatar ta. Hakanan mai kuɗi ma yana buƙatar ta. Babu wanda zai ce ya wadatu da ita. Idan mutum ya samu ƙana'a, to za ta hana shi yin munanan abubuwa da yawa, kuma za ta janyo mishi kyawawan ɗabi'u da yawa. Idan mutum Allah ya azurta shi da ƙana'a, za ka same shi ya samu attawakkul, zai samu al-yaqin, zai samu al'iffa, zai samu kyawawan ɗabi'u da yawa. Sannan za ta tunkuɗe masa neman dukiya ta kowace hanya, za ta tunkuɗe mishi ƙiyayya ba gaira ba dalili, za ta tunkuɗe mishi hassada, sannan za ta tunkuɗe masa dukkan wani ta'addanci da ake yi don neman duniya ko don neman a ga bayan wani. Saboda shi mai ta'addanci za ka samu yakan yi ne don abubuwa guda biyu, ko dai ya yi don ya nemi duniya, ko a yi ta'addanci saboda wani ya tsole ma wasu mutane ido, ana so a ga bayan shi. To mutumin da Allah ya azurta shi da ƙana'a ba zai taɓa sa kanshi a cikin irin waɗannan ayyukan ba. Wanda insha Allah ta'ala a hankali a hankali, gwargwadon yadda lokaci ya ba mu dama, karatu zai kai mu kan waɗannan wuraren. Mun kasa tunatarwar namu gida uku ne a dunkule. Na farko, ɗan takaitaccen bayani akan me ake nufi da ƙana'a. Sai gaba ta biyu, wasu abubuwa ne ake buƙata mutum ya sa su a gabansa ya riƙa kallo wanda za su janyo masa ƙana'a. Al-asbab al-mu'ina alal qana'a, wato sabubban da suke taimaka ma mutum ya reni zuciyarsa, ya tarbiyyantar da ita, ya zama ta samu alƙana'a. Sannan abu na ƙarshe shine wato falala da kuma alkhairori da mutum yake samu idan Allah ya azurta shi, ya taimake shi da alƙana'a. Wato ƙana'a kana iya cewa shine wadatar zuci, ko kuma mutum ya yarda da abin da Allah ya kasa ya bashi. Duk wani abu da ake rabawa na duniya, kuɗi ne, mulki ne, lafiya ce, ko wata dama ce, irin abin da Allah ya zaɓa ya baka, to ya zama ka wadatu da shi, ka gamsu da shi. To wannan yana daga cikin abin da ake nufi da alƙana'a. Wasu malamai suka ce na daga cikin ma'anar alƙana'a shine al-istighna bil halal at-tayyib, shine mutum ya wadatu da dukkan abin da yake halal ne mai tsarki. In an ce wannan abin halal ne, to ka wadatu da shi ko mun karantarsa, kuma ko da hanyar da ake bi a bi a nemi wannan halas ɗin ba hanya ba ce da ake ganin mutum mai ita a matsayin babban mutum, matuƙar dai shari'a ba ta hana ba, to ya zama ka wadatu da neman halal ɗinka, ko mun ƙarancin sana'arka, ko mun ƙarancin wurin aikinka, ya zama ka wadatu, ka ji daɗi. Sannan kuma mutum ya kame daga neman dukiya ta haram, ko mun sauƙinta ko mun yawanta, duk yanda take kai mishi farmaki, to ya iya yinsa wurin ganin ya kauce mata. Wasu daga cikin malamai sun fassara wannan shi ma ana kiran shi alƙana'a, ko kuma ka ce yana daga cikin alƙana'a. Na daga cikin ma'anar alƙana'a shine mutum ya zamana cewa ya wadatu da abin da Allah ya bashi, ya kuma nisanta, ya ɗeba tsammani, ya kawar da kansa Game da dukkan wani abin da ba nashi ba ne, Allah bai bashi ba, to yayi kaman ma bai ma san da wannan abun ba. Shi dai ya iya yinsa wurin nema wurin Ubangiji, ya iya yinsa wurin aiki, amma duk abin da ya zo hannunsa to ya amsa ya ce Allah na gode, kuma ya ji cewa shi wannan abin da Allah ya bashi to ita ce duniyarsa, ba ruwansa da duniyar wasu. Balantana har ya fara jin haushin wane, ya fara tunanin ya za a iya kamo wane. Na daga cikin alƙana'a shine mutum ya cika zuciyarsa da yarda game da abin da Ubangiji ya masa. Duk abin da Allah ya baka to Allah na yarda, Allah na gode. Ka yi bauta, ka bauta ma Allah, kuma hakan ba zai canza abin da Allah ya tsara ba. In ma baka yi godiyar ba, na farko ka yi butulci, ba za a rubuta ma ladar bauta ba, sannan kuma hakan ba zai canza abin da Allah ya tsara ba. To mai hikima shine sai ya zama ya gamsu, ya yarda, ya wadatu da irin kyauta da baiwa da Allah ya yi masa. Duk yadda kake ganin kai ba kowa ba ne, kai ba ka da komai, to idan ka leƙa ka duba ƙasanka za ka ga mutane da yawa da ba su kai ka ba. Wanda za mu zo mu ji yana daga cikin abubuwan da sukan sa ma mutum wadatar zuci shine ya riƙa duba na ƙasa da shi. Sannan ‘yan uwa, idan Allah ya azurta ka da wadatar zuci, to ka samu ashifa'u waddawa, ka samu wata waraka, wani magani na cuta irin ta kwaɗayi da sa ran a baka. Kun ka haɗu da mutum, ko hannu mutum ya sa a jihu zai ciro wayarsa, kai kana jira kaga an ciro an baka ne, saboda zuciyar ta riga ta mutu. Duk wani motsi da wani zai yi wanda kake ganin yana sama da kai, kai abin da kawai kake buƙata shine a baka. To zuciyar ta riga ta mutu. To idan Allah ya baka wadatar zuci, to zaka wayi gari mutum yana da shi ko bai da shi duk bai dame ka ba. In ya yi maka fa ni'ima, in bai yi maka ba dama baka sa a ka ba, in ji ɓarawon hula, baka sa a ka ba, kai dai ka nema a wurin Allah. Sannan wadatar zuci ɗin nan ‘yan uwa magani ne game da abin da ya shafi baƙin ciki da damuwa. Babu abin da ke lalata jikin ɗan adam bayan yunwa ko akwai ta, to irin cuta ta zuciya, damuwa ta kawo mutum hawan jini, ta lalata jikin mutum. Ko mutum yana cin abu mai gina jiki, jikin nashi ba zai ginu ba, don zuciyar da take aiki wurin gina jikin ba za ta yi aikin da ya kamata ba. To mutumin da yake da ƙana'a to zai samu waraka daga yawan baƙin cikin nan da damuwa, da ganin wane ya tsole masa ido, da ganin ya za a yi in ga bayan wane. Sannan ƙana'an nan takan ma mutum maganin ƙiyayya, ka ta jin haushin mutum haka nan don ya fi ka. To in kana da ƙana'a, Allah zai cire maka wannan. Sannan zai cire maka hassada kamar yadda muka faɗa. Me ke kawo hassada? Me yasa wane ya fi ni? Waye shi? Duka yaushe ya zo? Yaushe aka haife shi? Yaushe ya shiga harkar? Yaushe ya fara siyasar? Yaushe ya fara malintar? In kana da ƙana'a, ka san cewa kowa da rabon shi a duniya, to me zai kawo ma wannan tunanin? Me zai kawo ma hassada? Sannan hassada, kamar yadda muka faɗa a baya, takan hana mutum neman dukiya ta hanyar haram, ita ƙana'a. Saboda rashin wadatar ne da rashin yadda da abin da Allah ya baka shi zai sa ka nema ta kowace hanya. Hakanan za ta hana mutum aikata dukkan wani abu don ya samu duniya, matuƙar ba Allah ne ya yarda da wannan abun ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Muslim, annabi yake cewa duk wanda Allah ya bashi wa'insu abubuwa guda uku, ko ɗaya daga cikinsu, ko ya haɗa biyu ko dukansu, annabi ya ce qad aflaha, zai rabauta da samun gidan aljanna. Shi yasa Allah ya ce qad aflaha almu'minun. To sai Allah annabi ya ambata siffofi guda uku. Siffa ta farko, annabi yake cewa qad aflaha man aslama, duk wanda ya samu kanshi a cikin musulunci ya musulunta, to haƙiƙa ya rabauta.
Wannan shine rabo mafi girma. Duk abin da za ka aikata na alkhairi in babu musulunci, to ba zai amfanar da mutum a lahira ba. To sai Annabi ya fara da musulunci. Allah, mun gode maka akan ni'imar musulunci. Allah, ka amshi rayuwarmu da iyalanmu da 'yan uwanmu da masoyanmu akan musulunci. Allah, ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ce, zaɓi ne da falala daga gare ka. Allah, mun gode, Allah ka ƙara mana. Abu na biyu, Annabi yake cewa haƙiƙa man ruziqa kafafan, shi ma duk wanda aka azurta shi da abin da zai ishe shi ya sa shi ya kame, to shi ma ya rabauta. Malamai sun yi fassara daban-daban. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da kafafan, suka ce shine yau mutum ya ji yunwa, gobe mutum ya ƙoshi, yau ka samu, gobe ka rasa. Ina fata mun fahimta. Suka fassara wannan na daga cikin abin da ake nufi da kafafan, ya zama yau an samu kasuwa, an samu ciniki, gobe kuma an fita an je an yi zumunci, an yi zaman shago, an dawo. To shi ma Allah ya azurta ka da abin da zaka kame, saboda wani bai da shagon ma da zai je ya zauna. Wani a kullum in rana ta fito ta faɗi bai da inda yake sa ran sisi zai shigo mishi sai abin da Allah ya yi. Bai kasa ba, bai ba da ajiya ba, bai aikin wata, bai aikin sati, bai aikin rana. To ashe kai da kake da inda yau za ka samu, gobe za ka hana, suka ce wannan ma arziki ne. A inda wasu malamai suka ce man ruzqa kafafan ana nufin wanda Allah ya rufa masa asiri, ya fi ƙarfin basic bukatunsa, bai tara komai ba, amma kuma Allah ya rufa masa asiri, ba a ji cikinsa ba, ba a ji babunsa ba. To suka ce shine man ruziqa kafafan. Wannan ita ce fassarar da Imamul Qurtubi yayi, kuma ita ce wadda da yawa daga cikin malamai suka rinjayar. Abu na uku, sai Annabi ya ce mutumin da man qana'ahu Allahu bima atahu, duk wanda Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi, to shi ma ya rabauta. Ya zama ɗan abin da Allah ya tsakuro ya baka, ka cewa alhamdulillahi, Allah na gode, ba na ganin girman komai wanda ya fi girman abin da ka bani. Kai ka halicce ni, kuma kana so na fiye da yadda nake son kaina, kuma abubuwan duniyan nan ka tattala ne, ka tanada ne don jin daɗinmu, kuma ka ɗauko wannan ka bani, Allah na gode, Allah na gode. To duk wanda Allah ya azurta shi da irin wannan ɗabi'ar, to Annabi ya ce haƙiƙa ya rabauta. Nakan ba da misali wani lokaci a gaba irin wannan, irin misalin da mu 'yan adam za mu gane. Idan Allah ya ƙi baka abu da yawa ko ya ƙi baka ma gaba ɗaya, wallahi dan maslahanka ne, ba dan shi ba ne. Kar ka yi fushi, kar ka yi ɓacin rai, kar ka ce Allah me yasa. Wallahi da Allah zai buɗe maka dalilin da yasa ya barka a haka, sai ka ce Allah na gode. To bai buɗe maka ba ma ka ce ka gode. Yanzu misali, kana da yaronka ƙarami da kake son shi, ana sanyi kuma yana mura, sai ka sayo mishi ice cream, kuma yana so ya sha da yawa. Ai in dai kana son shi zaka hana shi da yawa, ko kuma ka hana shi ma gaba ɗaya. Shi idan ka hana shi zai ta kuka, ya ga ba a yi mishi abin da ya kamata ba, zai ga cewa kamar ma ba a son shi. Amma kuma kai da ka hana shi ka fi shi ma son shi, dan san da kake mishi ne yasa ka ƙi bashi da yawa ko ka ƙi bashi gaba ɗaya. Ko abin da zai iya ɓata ma yara ciki, iyaye sukan hana su, hasali ma sun siyo abin ne don 'ya'yan, amma idan aka lura da wata matsala sai a hana yaron, yaron ya yi ta kuka, ya shiga damuwa, amma kuma ana son shi da alkhairi. To wannan shine ƙaramin misali game da yadda muke tsakaninmu da Ubangiji. Duk abin da kaga ya baka, to wannan shine daidai kai, shine tsiranka. Abin da yake buƙata a wurinka shine ka gode masa. In ya ga dama ya ƙara maka, in ya ga dama ya rage maka, in ya ga dama ya bar maka yanda yake. To babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana duk wanda ya Allah ya azurta shi da wannan ɗabi'a ta ƙana'a, to insha Allah ta'ala Allah ya ba shi babban rabo a duniya. Allah ka azurta mu da ƙana'a. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan ma yi addu'a, Allahumma qanni'ni bima razaqtani wa barik li fihi.
Ya Allah, ka wadata ni da dukkan abin da ka bani. Idan Allah ya baka wannan, wallahi ka wuce ka je ka wani tumasanci, ya wuce ka je ka riƙa wani fadanci wanda bai isa ba, kuma ba zai baka abin da Allah bai sa rabonka ba ne. To annabi kan yi addu'a, Allah ka wadata ni da abin da ka bani. Mulki kake so, sai Allah bai baka mulkin kowa ba, sai ya baka mulkin gidanka, to Allah na gode. Yi addu'a Allah ya baka ikon sauke nauyin amanan mulkin gidan naka. Wani na nan ya fi ka shekaru, har yanzu ya kasa kasuwa, har yanzu bai samu auren ba. To kai kuma Allah ya baka halama da 'ya'ya da yawa, wani na neman, yana neman guda ɗaya ma bai samu ba. To duk abin da Allah ya baka, ka roƙi Allah ya sa ka ji ka wadatu da shi. Annabi na wannan addu'a. Sannan kuma Allah ka sanya min albarka cikin abin da ka bani. Sannan wanda baka bani ba nake fatan in samu, Allah ka maye mun gurbinsa da mafi alkhairi. Wannan na daga cikin addu'an da annabi yake yi, kuma tana daga cikin addu'an da ya kamata a ce musulmi mumini yana yi. Shi yasa Abu Hatim Arrazi rahimahullah yake cewa, wato babu wata kyauta mafi girma ko baiwa mafi yawa da Allah zai yi ma bawa fiye da a ce an ba shi wadatar zuci. Yake cewa ko da a ce babu wani abu na yabo game da wadatar zuci, kawai a bar mutum da cewa wadatar zuci za ta ba mutum lafiyar jiki, sannan wadatar zuci za ta sa mutum ya kame, ba zai je ya cusa kansa a wani wuri na wulaƙanci ba, ba zai je ya cusa kansa a wani wuri na zubar da mutunci ba don neman duniya ko don neman ƙari akan abin da yake da shi. Ya ce ko da wannan ne kaɗai abin da ake samu a cikin wadatuwar zuci, ya ce to ya ishi mutum mai hankali ya nemi ya siffantu da wannan. Don za ka ga mutumin da ya fi ka abin duniya, amma Allah bai ba shi wadatar zuci ba, yana zuwa yana yin wani bambaɗancin da kai ba ma za ka iya ba. Ashe inda rashin ne ke sawa ko samun ke sa a kame, da shi wancan da ya fi kan bai je ya zubar da kanshi ba. To shi yasa kamar yadda muka faɗa, kowa na buƙatan ita wannan ƙana'a ɗin, kowa na buƙatar ta. To saboda haka shi yasa daga cikin magabata za ka samu cewa Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda, yake ma yaransa wasiya, yake cewa ya kai ɗana, iza talabta al-ghina, duk lokacin da zaka roƙi dukiya, zaka roƙi wadata, to ka roƙi Allah ya baka alƙana'a. Allah ka bani kuɗi kuma ka bani wadatar zuci, ka bani ƙana'a in gamsu da dukkan abin da ka bani. Yace saboda kaga wannan ƙana'a, fa innahu ko fa innaha malun la tanfat. Contentment wata dukiya ce wadda ba ta ƙarewa, amma duk wani abu wanda ba wannan ba to yana ƙarewa. Wata rana an tambayi Abu Hazim, aka ce masa, wai mai ka mallaka, mai kake da shi ne kai yanzu a duniya? Sai ya ce ina da dukiya guda biyu, la akhshal faqra ma'ahuma abadan. Yace kuma ba na tsoron talauci matuƙar ina tare da wayannan dukiyoyin guda biyu. Sai suka yi mamaki, to me ya tara haka mai yawa, mutumin da zai bugi ƙirji wai ya ce ina da kaza da kaza kuma matuƙar suna nan to ba na tsoron talauci. Ai ba abin da zaka tara kama Allah wannan tutiyar, wallahi Allah zai talauta ka. To sai aka tsaya ana jiran wata amsa zai ba da da ake ganin cewa wai baya tsoron talauci bayansu. Sai ce abu na farko shine athiqatu billah, shine ina da aminci da yarda da Allah. Ina da aminci da yarda da Allah, na aminta, na yarda da alƙawarin da Allah ya yi na cewa lalle zai ciyar da ni, zai bani. Shine arziki na farko. Ya ce arziki na biyu kuma shine al-ya'su mimma fi aidin nas. Ya ce na ɗeba tsammani game da dukkan abin da ke hannun mutane. Sa rai ga ci ko Ba shi ke kawo yunwa ba. Yanzu mutumin da yake azumi tun daga safe har zuwa dare, bai sa ran zai ci abinci, to ba zai kawo maganar cin abinci ba ma a ran shi, balantana ya tunanin wanne zan ci. Ya ɗeba tsammani sai rana ta faɗi. To shi ma ya ce na ɗeba tsammani game da dukkan abin da ke hannun mutane. Ya ce to kun ga abubuwan nan guda biyu, to su ne arzikina, kuma matuƙar ina tare da su to ba ni ba talauci har abada. Kuma da gaske ne. Na'am.
Wannan maganar da kai sai na tuna min da wani abu.
Na'am. Na'am, Babarawo.
Wanda ya taɓa yin alfahari yake shi da talauci har abada.
Na'am.
Wallahi sai gashi yadda ka faɗa, lokaci kaɗan Allah ya talauta shi.
Allahu akbar. Babara'u ne ya ƙarin bayani, ya ce wannan maganar da aka faɗa shi tabbas ya ganta. Mutum ya yi tutiya ya ce wai shi da talauci har abada, akwai wanda ya samu dukiyar ya yi wannan tutiyar cikin takaitaccen lokaci kuma Allah ya talauta shi. To amma wa'annan abubuwan guda biyu, to har in kana da su kai tutiya da su, to ba za ka yi talauci ba, dan annabi ne ya faɗa. Ina fata mun fahimta. To saboda haka Allah ya yabi wasu mutane masu kamewa, ba su da shi sun kame, ba su damu da damun mutane ba, sun haƙura sun jira Allah ya ba su. Sai Allah ya yabe su a cikin suratul Baqara, al-ramma, lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء تعرفهم من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Min at-ta'affuf. Na'am, Allah Ubangiji ya yabi wasu mutane wanda mutanen ba su da shi, amma waɗanda ba su san su ba saboda kamewansu sai suna kallon su ma kamar mawadata ne. Wani za ka gan shi ya kame, matsalar da ke kan shi da damuwar da yake ɗauke da ita, idan ya raba biyu ya ɗaura maka sai ka ruga da gudu. Amma saboda ya kame ba a jin cikin shi, kai sai ka zo wurin shi kana neman ya taimake ka. Ɗan abin da kake son ya taimake ka da shi, shi idan ya same shi ma ba zai mai komai cikin matsalar shi ba. To amma saboda ya kame, kai kana kallon ya fi ka, alhalin kuma ka ma fi shi. To sai Allah ya yabo wa'annan mutanen, ya ce la yas'aluna nasa ilhafan. Ko dai ka fassara cewa ba sa roƙon mutane komai, ko kuma ka fassara cewa ba sa roƙon mutane daidai da abin da yake ƙasa da ƙwayan zarra. Sun kame saboda at-ta'affuf. Ita kuma ƙana'a ita ke kawo at-ta'affuf, mutum ya kame. Shi yasa wani lokaci daga cikin annawadir da ake kawowa, wani balaraban ƙauye irin masu iya maganan nan, wasu wani lokaci mutanen ƙauye suna da wasu dunkulallun maganganu, wani lokaci su zama cike da hikima, wani lokaci cike da wauta, wani lokaci kuma ba yawa ba daɗi. To sai ya zo yana neman taimako, sai ya samu wani mutum cewa akan a taimake shi, kuma mutum ce gaskiya ɗan abin da nake da shi daidai buƙata ta ce, wadda ba zan iya baka ba ni kuma in hana kaina. Kuma wurin ciyarwa da kanka ya kamata ka fara kafin kowa. To sai ya kama hanya irin yana ɗan mishi ɗan gugar zanen nan, yana cewa aina alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yana cewa ina mutanen da suke fifita wasu akan kawunansu ko da shi kadai suke da shi. Mun san Allah ya yabi mutanen Madina da irin wannan ɗabi'a ko? Allah ma ya kasan ayar.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Na'am, Allah Ubangiji ya yabe su cewa wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wasu akan kawunansu ko da shi kadai abin suke da shi.
Ko da suna da buƙatan abin. To wai shine yake mishi gugar zana cewa ina irin wa'annan mutanen suke. Kun ga kenan yana nufin cewa shi baya daga cikinsu ko? Tun da gashi yana da shi kuma ya kasa bashi. To in ka san abin da zaka faɗa, baka san abin da za a maida maka ba. Shi kuma sai ya ce mishi zahabu min alladhina la yas'aluna an-nasa ilhafan. Sai ce musu irin wayannan mutanen sun tafi tare da mutanen da ba su roƙon mutane komai. Kun ga maida mishi a masa daidai magana shi ko? Shi yana zargin shi, to ai shi ne ma abin zargi na farko da ya kasa kamewa yake roƙon mutane. Ta saboda haka ƴan uwa, ƙana'a mu roƙi Allah ya ba mu. Ƙana'a tana da kyau a wurin kowa, amma ta fi kyau a wurin almajiri. Ta fi kyau a wurin almajiri, ɗalibin ilimi ko malamin ilimi. Shi ya fi kamata ya siffantu da siffa ta kamewa da wadatuwar zuci, saboda shi yana wakiltan al'umma ne. Shi yana wakiltan al'umma ne. Idan ya zubar da mutuncinsa, to zai zubar da mutuncin mutanen da yake jagoranta, kuma zai zubar da mutuncin da'awar da yake yi. Kai iyayenka wurin ganin ka tsara mutuncinka a matsayinka na malami, a matsayinka na ɗalibi. Abin da ya fi ƙarfinka wannan kuma ka bar ma Allah, amma kai iyayenka, kai iyayenka. Daga cikin abin da tun a da ba a yanzu ba, tuntuni tuntuni tuntuni, idan ana so a yi ma mai da'awa tarko, to daga cikin abin da ake tallata masa shine ƙazantar duniya. Idan aka tallata masa wannan aka ga ya tsallake, to za a ji tsoronsa kuma za a ji shakkansa kuma za a saurare shi. Amma da an tallata ma mutum aka ga ya amsa, to za a ce wannan ba komai ba ne, muna da nasara a kan shi. Babu lokaci Alaramma, akwai inda zaka kawo ayoyi, amma ɗan tsokaci kaɗan dai mu duba tun lokacin sarauniya Bilqis, lokacin da Suleiman ya tura mata wato dakarunsa akan a yi mata wa'azi, me ta ce a yi musu? Ta ce wa inni mursilatun ilaihim.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Ta ce to wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin. Tunda haka ne ga abin da suka turo sun ce Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina, to bari zan tura musu da kyauta, za a musu 19 ta arziki. To sai mu ga da wani reply za a dawo mana da shi. Saƙon da za a dawo mana da shi shi zai nuna mana wasu irin malamai ne, wasu irin annabawa ne, wani irin wa'azi suke yi, da gaske suke ko neman duniya suke. Caji da zafi da suke yi da sukan gwamnati, ana yi ne da gaske don talakawa, ana yi ne da gaske don ƙasar ta gyaru, ko ana yi ne don a cika ajihu? Bari mu aika, za mu gane, za mu gani. Aka aika ma Annabi Suleimana da dukiya 19 ta arziki, ya maida musu da cewa abin da Allah ya bashi ya fi abin da za su bashi. Daga nan ta gane cewa wannan mutumin da gaske yake, ba duniya yake nema ba. Sai ta sallama, ta musulunta da 'yan fadarta. To saboda haka idan kana almajiri, kana ɗalibi, ka buɗe idon ka sarai. Duk wani in kaga yana jan ka a jiki ko yana maka wata kyauta, ba duka ba ne kowa zai maka don Allah, wani zai maka ne don ya cimma wata manufa. To ka buɗe idon ka gane wani irin ja a jiki mutum yake maka. Wani zai samu ne ya kashe bakinka, ya maka abin da gobe baka isa ka fito kai magana a kan shi ba. To ko mutum zai maka wani abu, a san ka, a san cinikinka. In mutum zai tafi da kai, ya tafi da kai a yanda kake. In ba zai tafi da kai ba kuma, ya kama harkar shi, ka kama harkarka. Musamman ɗalibi ya kamata ya siffantu da wannan sifa. Allah ya azurta mu da wannan sifa, Allah ya ba mu ikon kwatanta ta. A gurguje 'yan uwa, yanzu bari mu dawo kan wasu daga cikin ababen da sukan taimaki mutum ya ga ya samu ƙana'a. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan wa'annan, amma mafi girma daga ciki suka ce shine mutum ya samu al'imanul jazim, wato imani yankakke, ya zama ba ka da wani shakku akan cewa lalle Allah fa shine mai azurtawa, kuma ka samu yaƙinin cewa fa lalle Allah alƙawarin da ya ɗauka ya ɗaura ma kansa cewa babu wata rai, babu wata dabba da za ta zo bayan ƙasa face Arzikinta yana wuyan Allah kuma Allah zai bata. Ka ji a ranka cewa tabbas babu wata rai da za ta mutu face sai ta gama cinye duk abin da Allah ya tsara ya bata za ta ci. Idan ka samu wannan, to hankalinka zai kwanta. Ashe kenan haɗama da handama da babakere ba shi zai baka ba. Kai dai tashi ka nema, amma ka samu yaƙinin cewa wallahi billahi duk abin da Allah ya ce naka ne, to ba za ka mutu ba sai ya zo hannunka. Mun san wannan? Eh, mun sani. Mun yarda daga zuci har baki. Ba sanin ba ne matsala, yin aiki da sanin shine babban aikin. Duk wanda ya yarda da wannan, to insha Allah ta'ala zai samu wani sanyi a ransa. So nawa ka gani mutum bai da shi a rayuwa, wani gab da mutuwarsa kaga Allah ya buɗo masa hanyoyi, saboda ba zai tafi ba sai ya ci arzikin da Allah ya yi nashi ne. Nawa aka samu wasu ana ta haƙuri da rayuwa, amma ya kusa mutuwa sai kaga abubuwa sun buɗe sun buɗe, sai da ya tara su kuma sai ya zo ya mutu. To arziki kenan. Nawa ka sani mutum bai da lafiya, a ce kwanan shi 2 bai ci abinci ba, kwanan shi 3 bai ci abinci ba, yau sai Allah ya buɗe bakin shi sai a ce har ya ma sha kunu, a ce har ya ma sha ruwan zafi, a ce shi da kanshi ma ya ce a kawo mai kaza, amma kuma ba sauƙi ne na duniya ba, mutuwa zai yi. A da da ya kasa cin kwanan bai ƙare ba, amma yanzu kwanan ya ƙare kuma akwai ragowan abin da an dafa nashi ne, ba kuma zai mutu ba sai ya ci. Sai ka ga yanzu ya ci abinci har a ta murna, a ce wallahi har ya ci abinci. To alƙawarin Allah ya cika, ba zai mutu ba sai ya cinye arzikinsa. To kullum mu riƙa hango wannan, mu riƙa kawo shi, to na daga cikin abin da zai ba mutum kana'a. Alarma akwai ayoyi akan haka. Wa ma min dabbatin fil ard.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Inna Allah huwa Razzaq.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Fabtagu inda Allah rizq.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
Ayoyi suna da yawa wanda suke nuna cewa Allah shi ke azurtawa, Allah shi ke badawa. Ina yawan ba mu misali, akwai wasu mutane da za ka gani, wasu masu kuɗi ne, wasu masu mulki ne, wasu suke da gwamnati. Idan connection da sanayya yakan sa a yi kuɗi, wallahi ya kamata su yi kuɗi, amma ba su yi ba, saboda bai daga cikin abin da aka rubuta musu za su yi. Wani from nowhere, ba da su aka yi campaign ba, ba da su aka yi rashin mutunci ba, ba da su aka yi bangar ba, a sama kawai zai zo ya samu, saboda nan ne arzikin, nan ne sanadiyyar arzikin. Ashe idan ka fahimci wannan, a kowane lokaci kai dai ka dage ka yi abin da ya kamata. Shi yasa Allah ya ba mu ka'ida guda biyu a cikin ayan nan. Ya ce fabtaghu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah, ba ta hanyar addu'a kaɗai ba. A'a, tashi ka yi aiki, tashi ka yi sana'a, ka arena sana'a, ka arena kasuwanci, ka arena aikin hannu. Karka ce yanzu kamata, mun gane ko? Karka ce yanzu kamata. Bai daɗe ba, kwana 3 haka zuwa 4, wani ɗan uwa da bakin shi yake bani labari, lokacin suna matasa, shago aka buɗe musu na kasuwanci da yin abubuwa tun a wancan lokacin, kusan sama da shekara 50, su a tamfa su menene irin wannan shagon. Wai shi yana jin kunyan 'yan mata da abokanai su zo su wuce su gan shi a shago, ya ƙi ya tsaya ya yi. Sai nake ce mashi, yanzu kuma gashi kai ne da kanka kake neman shago, kuma shagon ya ƙi zama, don yanzu shi yake neman shagon. Ya ce mu ƙwarai haka ne. To saboda ka arena sana'a, dinna daga cikin fabtahu inda Allahi rizqa, a yi aiki a nemi albarkan aiki, a yi sana'a a nemi albarkan sana'a. Sai Allah ce kawai abin da yake nema a wurin ku, in kun tashi kuna nema, to fa abuduhu, ku bauta masa, kuma washkuru la, ku gode masa da abin da ya baku. In dai kun yi haka, to ku bar mishi sauran. Wala in shakartum tana nan, la azidannakum.
Wallazina jahadu fina tana nan, lanahdiyannahum subulana. Yan uwa, wannan shine a taƙaice. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan gaba a cikin Sunan na Ibnu Maja, Annabi yake cewa, hadisin daga Jabir aka samo shi, Annabi yake cewa: ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wurin neman arzikinku, ku nemi arzikinku ta hanyar halal. Ku sani cewa babu wata rai da za ta mutu fa a duniya, wallahi sai ta tattara dukkan abin da Allah ya sa arzikinta ne. Ku fahimci wannan. Annabi ce in kuka gane wannan, ashe wannan shi zai sa ku nemi arziki ta hanyar halal, ku riƙi abin da yake halas ne, duk abin da yake haram kuma ku ƙyale shi, ku nisance shi. Wato wannan shine abu na farko da ake buƙata mutum ya sa a ran shi a kowane lokaci. In ya tashi ya riƙa kallon abun, ya riƙa tunanin abin, to zai kawo mishi kana'a. Shi yasa wani sahabi wanda ake ce mishi Amir dan Abdullahi dan Qais, Allah ya kara masa yarda, ya ce wallahi akwai wasu ayoyi guda huɗu a cikin Alkur'ani, idan na buɗe ido na kalle su, ya ce duk sanda na karanta su da safe, to wallahi hankali na yakan kwanta, ban damuwa game da yaya safiyar tawa za ta kasance. In ne nazarin su na karanta su da yamma kuma, to ban damuwa wai ya yamman za ta kasance. Ma'ana in yamma ta yi bai yi cefa ne ba, in ya kalli ayoyin, ba wai karanta su yake a matsayin wuridi ko zikiri na samun kuɗin cefa ne ba. Kakka ce ka ƙosa ma a karanto su ka haddace ka yi ta karantawa. A'a, ma'anan ayoyin yake kallo, sai ya ɗabbaka abin a zuciyarsa, ya ce sai hankalin shi ya kwanta. Ayoyin su ne guda huɗu. Alaramma, ka karanta mana ɗaya ɗazu, wa ma min dabbatin fil ardi, wadda baka karanta ɗin ba ita ce wa in yuridka bi khairin.
وإن يردك بخير فلا راد بفضله.
Aya ta biyu ce shine in na karanta faɗin Allah a cikin Suratu Yunus da Allah yake cewa idan Allah ya nufe ka da wani alkhairi, yayi nufin wani arziki zai same ka, to babu wani mahalukin da ya isa ya tunkuɗa wannan arzikin ya zo wurinka. Hasali ma sai maƙiyinka ya zo ya taimaka wurin kawo maka wannan arzikin. Aya ta uku, Alaramma, ita ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Aya ta huɗu, sai ja'al Allahu ba'da usrin.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Wayannan su ne ayoyi hudun da ya ce in ya karanta su to kullum hankalin shi bai tashi, cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin to fala mumsika laha. Duk wani abu da Allah zai buɗe ma bawa na taska, na samu, na arziki, kasuwa zaka samu a kasuwa, a'a wata kwangila zaka samu, wani abu ne Allah ya ce naka ne, naka ne, to sai ka same shi. In ko Allah ya ce ba za a baka ba, to ko da ka je last bus stop an sa hannu abin zai faru, to wallahi abin ba zai faru ba. Mutane nawa suka samu mulki wanda wasu daga cikin mabiya mutanen nan an kai last bus stop, wanda zai sa hannu a yi approving abin ya samu wannan abin, har ya ziriyan manin cewa kamar ma ya samu wannan abin, wani har ya je ya fara cinikin wasu abubuwa saboda yana ganin kamar ba abin da zai hana faruwan abin. Kafin garin Allah ya waye abin ya tabbata, mai kujera ko dai ya sauka, wani kuma ya mutu. Nawa aka yi irin wannan? Nawa aka yi irin wannan a ƙasar nan da wasu ƙasashen ma wanda ba wannan ba? To Allah bai buɗan ba, tunda ku bai buɗan ba, ba wanda ya isa ya buɗe maka. Ko an buɗe, wallahi flashing ne kawai, amma ba za ka ɗauka ba, ba za ka ɗauka ba. Allah ya raba mu da irin wannan flashing ɗin. To na farko yan uwa, daga cikin abin da ke samu mutum ƙana'a, ya zama ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Kullum ya riƙa kallon abin da yake hannun Allah, wanda Allah zai bashi ya fi girma akan abin da ke hannun kowa a duniyan nan. Wallahi mutum mai manufa wanda ya san Allah, duniyan nan gaba ɗayanta bai kamata ta girgiza shi, ta bashi tsoro, ya zubar da mutuncinsa da addininsa da na 'yan uwansa ba don neman abin duniya. Wai me muke nema a wurin Allah ne? Ba aljanna ba ne? Ita aljannan nan mai Allah ya ce mana ya take, Alaramma?
Ya faɗinta yake a zarama arduha.
وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Abin fa da Allah zai ba mu faɗin shi fa kaman faɗin sammai ne da ƙasai ne ko fiye ma da haka fa. To ɗan abin da kake nema shi kuma a duniyan ka tada hankalinka kana ganin kaman ma ba zai samu ba in ba wane ya sa ma hannu ba, to duka nawa yake? Abu na biyu shine kamar yadda muka faɗa ɗazu, kullum ka riƙa kallon na ƙasa da kai, ka daina kallon na sama da kai game da abin da ya shafi duniya. Wallahi duk yanda kake ganin kai ba komai ba ne, in ka kalli wani sai ka ce alhamdulillah. Duk butulcinka in ka kalli wani ka san kai ka mai tazara da yawa. To ka zama mai gode ma Allah, kar ya zama mace tafi ka ƙarfin imani. Daga cikin tarihi da ake badawa, labarin da ya faru a baya, wata mata tana da yaro maraya da aka bar mata, duka bai wuce shekara 10 ba, ma'ana a lokacin da abin ya faru. A kango suke zama. Duk lokacin da hadari ya taso hankalinsu na tashi, kangon ba rufi amma akwai ƙofa. Sai wata rana hadarin ya taso, hadari mai duhu, sai wata hikima ya zo mata, sai aka cire ƙofan, sai aka gitta ƙofan a jikin ɓangaren katanga da katanga. Kun ga an ɗan samu lema kenan ko? Sai suka zo ƙarƙashin wannan ƙofar suka fake, aka yi ruwa bai jiƙa su ba, irin jiƙawar da za a ce ba rufin nan zai jiƙa su. Sai ta wannan matar sai ta tsaya tana taima Allah godiya. Kai Allah na gode, Allah na gode da ka ba mu hikiman nan muka samu abin da ya kare mu daga ruwan saman nan. Shi kuma yaron, kun san ta yaro kyau take ba ta ƙarko ko? Shi kuma sai yake ganin to meye abin godiya a halin da ake ciki? Meye abin godiya? Shi ya duba menene? Ya duba wanda suke sama da su. Sai ta ja hankalin shi ta nuna masa wani fa yanzu yana nan kangon ma bai samu ba, wani yanzu yana nan ya samu kangon bai samu wannan ni'imar da mu muka samu muka rufe kanmu ba. Ashe bai cancanta mu gode ma Allah ba? Ni abubuwa nawa na samu, kai abubuwa nawa ka samu. Idan kana kuka kafanka ba takalmi, wani in ka kalli kafan shi ma yatsun gaba ɗaya babu. Wani yana kuka shi ba yatsu a kafansa, in ya kalli wani kafar ma an yanke. Shi kukan shi sanda ya riƙe an yanke mai kafa ɗaya, sai ya fita ya je an san magani ko ya fita waje sai ga wani kafafuwan duka biyu babu, yana kan wheelchair. Wani na nan ga kafafuwan ga komai amma bai san inda yake ba, rayuwar shi ba ta da wani amfani gare shi da sauran mutane sai hikimar Ubangiji kawai. In ma ba ka da komai ɗin to wani rayuwar yake nema Allah ya amsa. To ashe kenan duk yanda muke ɗin nan fa in muka duba na ƙasa da mu, to hakan zai sa mu ƙara gode ma Allah, hakan zai sa mu ƙara ganin girman Allah, hakan zai sa mu yadda da cewa lalle abin da Allah ya yi mana, Allah ya yi mana alkhairi mai tarin yawa. Sannan ‘yan uwa, daga cikin abin da ke sa ma mutum wadatar zuci shine ka sani a ranka cewa na'am, wa salam.
Wannan wani abu na tuna ɗaya daga cikin 'ya'yan sarautar Saudiya sama da shekara 20 yana unconsciousness, bai mutu ba shi bai rayu.
Na'am. Na'am. To kun ji abin da
Yana cikin koma sama da shekara 20.
Malam Muhammad yake cewa wani abu ya tuna wani daga cikin 'ya'yan sarakunan Saudiya sama da shekara 20 yana cikin koma, bai san inda yake ba sama da shekara 20.
Kaga dai wadata ne.
Kai kuma ƙasa da awa 20 baka samu kanka cikin wannan halin da kake ciki ba. Ƙasa da awa 20, ba sati ba, ba wata ba, a ƙasa da awa 20 in banda baccin da ka yi, hala shi ma sama sama ka yi. To saboda haka duk yadda musiba ta kai musiba, talauci ya kai talauci, rashin kaza kai rashin kaza, kada a butulce ma Allah, a gode ma Allah. Inda ba a samu ba sai a nema, sai Allah ya ba da. Amma in dai muka tsaya kan halin nan namu yan uwa, hatta wannan mulkin da muke ciki a yi haƙuri. Ni ba masanin siyasa ba ne, ban cika maganar siyasa ba, amma kullum nakan faɗa ni a fahimtata, duk da matsalar da ake ciki, to in an samu wani sauƙi to a gode ma Allah akan wannan sauƙin. Ka ce Allah da kaza muke ciki, yanzu ba kazan nan, Allah mun gode. Amma Allah kaza ya lalace, Allah kaza ya ƙwace, Allah kaza kaza.
To sai Allah ya saurare ka. Amma mutum ya fito wai ya ce maka, ko malami ko ɗan siyasa ko mai sarauta ko mai faɗa a ji, wai ya ce, ni fa a ƙarancin fahimtata, wai ya ce wannan mulkin da aka yi shekara 7 zuwa 8 arewa ba ta amfana da komai ba. To in ɗan siyasa ya yi wannan, shi adawa ce ta siyasa da san rai. Amma a matsayin kan nan mutum, musamman malami, saboda an fusata shi ko an taɓa mai gidan shi ko yana so ya ma wani campaign, to wannan ba adalci a ciki. Kuma wallahi muna tsokanan Allah. Abinda Allah ya mana ɗin nan, mu ce Allah mun gode, Allah ka mana. Akwai matsaloli babu shakka, suna nan da yawa. To sai mu nemi Allah kuma ya yaye mana. Lafazi ne wanda Allah butulci ne, Allah baya san shi. To duk abin da Allah ya yi maka, ka tuna jiya, ka ce Allah na gode. Mun gane ko? Tambaya aka yi ya mai da mu baya ko? Malam, me zaka ce?
Game da maganar da kai a baya,
Eh.
to yanzu kuma ka kawo wani sharhi da hassada ta shigo.
Na.
Baya ka ce za ka ga mafi akasarin waɗanda aka yi wahala da su a siyasa ba su suke samun wani abu ba. Sai can waɗanda ba su wahalta ba, ba su yi aikin komi ba, sai ka ga an ɗau muƙami a siyasance an ba su.
Na.
Kuma wanda aka yi wahalan da su sai an bar su wofi. Aka bar su wofi, to an ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da mai haƙuri.
Na.
To yanzu kuma wannan kissa da ka kawo na wasu da suke cewa ba a yi komai ba. Lallai duk wanda suke wannan lafazi, babu wanda zai yi da wannan lafazi in ba mai hassada ba. Mu Arewa ba za mu ce ba a mana komai.
Na.
Kuma matsalar mu da muka samu wanda muke kuka ga shugabanninmu, ba ma bin shugabanmu da addu'a ta gari ta alkhairi, sai mu ringa la'antan shugabanni. To wannan abun shine yake kai mana ga hallaka, hassada ta shigo ba a gani.
To Allah ya saka da alkhairi. Kai karan kanka kana buƙatar a baka rana ne. Wato ku yi haƙuri, tsarin karatun ba ma so mu riƙa digressing. Akwai gaɓoɓin da ake ɗan zungurin su ne a wuce. Idan ka ce kowace gaba za ka tsaya a kanta, to ba inda za ka je. To nakan so in na fidda maudu'i, to ko na ɗan tsakuro wani abu kada in biye mishi. Ba muna magana akan shugabanci ba ne, ba muna magana akan me ke kawo kaza ba ne, shi ma maudu'i ne. Amma in gaba ta taɓa abu, to ba mu koma wurin mu tare, sai mu kasa zuwa inda muke so mu je. Kuma point of correction, ni ba cewa ne a bayani na wai da yawa waɗanda suka yi hidima a jam'iyya ana barin su a baya ba. Ni ba abin da na ce ba kenan. Ban san wanda suka ma jam'iyya hidima ba, don ni ba ɗan jam'iyya ba ne, ni jefa ƙuri'a nake yi. Abin da na ce shine, idan Allah bai sa abin da kake ganin za ka samu rabonka ba ne, sai a yi komai da kai na siyasa, amma ƙarshe in an zo ba za ka samu komai ba. In ko rabonka ne ba a yi da kai ba, sai a janyo ka sai a baka. Idan ban manta ba, ni abin da na faɗa kenan. Amma waccan maganan ta 'yan siyasa ce, ni kuma almajiri ne. Ina fata ka fahimta. Allah ya shiryatar da mu, Allah ya sa mu dace. 'Yan uwa, abu na gaba a gurguje, mu sani cewa da talauci da kuɗi dukansu jarabawa ne. Na daga cikin abin da ke kawo ƙana'a, shi talaka yakan ji kamar shi kaɗai ake jarrabawa. A'a, Allah ya ce ba haka abin yake ba. Shi ma mai kuɗin da na bashi, shi ma jarraba shi nake yi. Kai ma mara kuɗin da aka barka haka nan, kai ma jarraba ka ake yi. Abin da kawai Allah yake so a wurinka shine ka ci jarrabawa. Misali, in ka je makaranta ta gwamnati, akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan talaka, wasu ma marayu ne, da taimako ake biya musu kuɗin makarantar. Idan aka zo wurin cin jarabawa, ba ana duba wane ne kai ba, a'a, me kai mene cin jarabawa ake so kai ko? To shi Allah abin da yake so ka ci jarabawa, ba maganan corruption a wurin Allah. In ka ci ka ci, in ka faɗi ka faɗi. To mai kuɗi jaraba shi ake yi, kai ma talaka jaraba ka ake yi. To don me za ka damu kanka akan cewa shi wane ya tsallake? Ai bai tsallake ba, bai sha ba, sai ran kiyama ne idan kowa ya tsallake. Ashe in ka ji haka, sai ka yi fatan Allah ya ƙara rufa maka asiri kuma Allah ya sa ka ci jarabawa. Har malamai ma sun yi rubuce-rubuce wai alfaqiru sabir wal ghaniyu shakir ayyuhuma afdal.
Wai da talakan da ya yi haƙuri da mai kuɗin da ya gode ma Allah, wai a cikinsu ma wa ya fi falala ne? Ka gane cewa su a wurin malamai ma ba su ɗauki wai don kayan kuɗi ka sha ba, har ana ƙoƙarin ma a tattauna ne wa ya fi wani falala ma. To kai talaka da Allah ya barka bai baka abin da kake hankurin ya baka ba, babban abin da yake so ka sani shine kasancewa jaraba kai ke yi. In ya baka kuɗin ma ba wai an gama ba ne, za a ci gaba daga inda aka tsaya ne, darasi aka canza ma kawai. Da kana maths ne, yanzu an baka English, kuma duka so ake ka mene, so ake ka ci. Na daga cikin abin da ke kawo ƙana'a. Sannan yan uwa, daga cikin abin da ke kawo ƙana'a shine ka sa a ranka ka yarda fa cewa haka Allah ya tsara duniya, sai ya fifita wasu akan wasu. Kuma Allah bai tsara duniya kowa sai ya samu mulki ba. Allah bai tsara kowa sai ya samu kuɗi ba. Allah bai tsara kowa sai ya zama liman ba. Allah bai tsara kowa sai ya zama ladan ba. Kowa da abin da Allah ya tsara masa da hikima kuma irin mene, irin tashi. Amma wannan kuma bai hana kowa ya nema ba. Amma kuma in baka samu ba kuma sai ka yi haƙuri, kuma sai ka bar mu Allah, sai ka ce Allah na gode. Na daga cikin abin da ke kawo wadatar zuci. Allah ya ce walau basatallahu rizqa li'ibadihi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Ahum yaqsimuna rahmat
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Da zan ƙara ma ɗaya, amma tun da ka shaƙe shi kenan ka huta a kan wayannan ayoyi guda biyu dai. Allah na faɗa mana cewa da Allah ya shimfiɗa ma kowa arziki, kowa a bashi abin da yake so, to da an samu ta'addanci a bayan ƙasa. Ba wanda zai durƙusa ma wani, ba wanda zai ce ma yassa, ba wanda zai ce ma wani yallaɓoi, to ba wanda zai bi kowa. Kana son aikin gidanka ma wa zai gina maka? Kana da kuɗi, ina da kuɗi, ba za ka samu lebura da zai ma aiki ba. Abincin da kake ci kake takama da shi, talaka zai je ya noma ka siya, shi ma yana da kuɗi ba zai nema ba. To da ɓanna za a samu a bayan ƙasa. To tsari ne na Allah, dole sai wani ya fi wani, dole haka rayuwar take. To kai dan me yasa kake so kuma dole sai ka canza tsarin Allah? Kuma ba za ka iya canzawa ba, wahala kawai za ka yi. To ka bi tsarin Allah, ka bi ka huta, sai a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة
حي على الفلاح.
A wannan kaɗan daga cikin ababen da sukan sabbaba ma mutum ya samu ƙana'a kenan, wadatuwar zuci. Abubuwan suna da ɗan yawa, amma zan bar su a haka. Zan ɗauki ɗaya daga cikin ababen da idan mutum Allah ya azurta shi da ƙana'a, to kuma akwai abubuwa da yawa da mutum zai samu. Amma babba daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin da Sahal ɗan Sa'ad ya yi waito, Annabi yake cewa sharaful mu'min qiyamuhu bil layl. To idan mumini na neman ɗaukaka da daraja a gaban Allah da kuma idon mutane, to shine ya tashi ya riƙa yin qiyamul layl. Cikin dare ka tashi don Allah, ka bauta ma Allah don neman yardan Ubangiji, don neman gafaran Ubangiji, ba don abubuwa sun ci kuɗe maka ba, ba don kasuwa ta rufe ba, ba don ka kwana biyu baka da ko sisi ba. A'a, ka tashi cikin dare don ka bauta ma Allah, don ka nemi gafaran Ubangiji. Sannan a cikin nan kuma ka shigo da bukatunka, wannan ba laifi ba ne. To duk mai neman sharaf, ɗaukaka, to Annabi ya ce ga sirrin nan, shine cikin dare ka tashi ka riƙa yin sallah. Sai ya ce wa izzuhu, kuma mutum ya samu izza, ka samu isa ta yadda mutum ba zai ma kallon banza ba, mutum ba zai raina ka ba, ba zai faɗa maka maganar da ya ga dama ba, ko da shi ke mallakan duniya da abin da ke cikinta. To shi ne Annabi ya ce istighna'uhu anin nas, mutum ya zama ya wadatu daga mutane. Ka wadatu daga mene? Daga mutane. Mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa, haka ne ko? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana da wani sahabi ya zo ce mishi dullani ala amalin, nuna min aikin da in na aikata mutane su so ni kuma Allah kai ma ka so ni. Annabi ya ce ka guji kaffa yana ƙoƙarin gudun saba ma Allah. Kamar mutumin da aka kawo mashi abinci guda uku ko huɗu ko sama da haka, aka ce ka ci, amma ɗaya daga cikinsu an sa guba, ka ba a hankali. Kun san zai yi taka tsantsan har in ma zai ci ko? To zai yi taka tsantsan. To duk mutumin da yake gudun duniya za ka same shi yana taka tsantsan wurin gudun saba ma Allah ko cin haram. Annabi ya ce ka guji abin da ke hannun mutane, to he mutane su soka. Hassan al-Basri yake cewa la tazalu kariman inda nasi wa la yazalu nasu yukrimunak ma lam tu'ata ma fi aidihim. Ba za ka gushe kana da kima idon mutane ba, ba za ka gushe mutane suna kimanta ka suna girmama ka ba, matuƙar baka bani bani abin da ke hannunsu. Wata rana wani balaraban ƙauye ya zo garin Basra, sai ya tambaye su ya ce wai wane ne shugaban Basra? Sai aka ce mashi Hassan al-Basri. Kusan Hassan al-Basri babban malami ne magabaci. Sai yake tambayan su bi masadahu, da me ya shugabance su, da me ya mulke su, da yawan ƙuri'a, iya kamfen, iya yarfe, ba da kuɗi, me ya shugabance su da shi? Sai suka ce mishi ihtajan nasu ila ilmihi wastaghna huwa amma an duniyahu. Yace abin da yasa ya mulke su ya shugabance su shine mutane suna buƙatan iliminsa, mutane suke da buƙatarsa a matsayinsa na malami. Sannan shi kuma ya wadatu, ya rufe ido, ya kau da hannunsa game da duniyarsu. To wannan shi yasa ya shugabance su. To musamman malami, a matsayinka na malami, ya zama harka na malinta, harka na ɗalibta kana yi ne a matsayin ibada, kana sauke nauyin amana ta ilimi, ba kana yi ba ne a matsayin neman kuɗi. Idan kana yi a matsayin neman kuɗi, wallahi dole sai ka yi ma wani abin da yake so don ka samu abin da kake so. Amma in aiki kake, kana koyarwa a makaranta matsayinka na malamin islamiyya, a biya ka albashinka, wannan aiki ne. Amma da'awa ya zama manufarka shine kana sauke wani nauyin da Allah ya ɗaura maka, ka fita haƙƙi, ibada kake yi. Duk wanda ya zo ya baka, ya baka ne na karamci. Ana ma mai kuɗi kyauta ma ko? Amma na karamci ne, ba na ƙasƙanci ba. To wallahi idan malami bai nemi sana'a ba kuma ya girmama ta, to ba yanda za a yi ya iya kuma kamewa.
Za dai a ji ruwan ayoyi da hadisai. Kun san akwai masu yi ma malamai izgilanci ma, zai ce ku rabu da shi da Allah, bari in kira shi in sa musu hands free ku ji abin da zan ce mushi. Wallahi cikin mutane kai baka sani bai kira kai sa hands free, ka ɗauka kana ranka daɗe yalla ce kun ji ko? Wasu mutane suna son izgilanci. To ina kamar yadda na faɗa mana ɗazu, na ce musamman mu almajirai ɗalibai, to in ana buƙatan kowane gama gari ya siffanta da wannan siffa ta ƙana'a, to baran almajiri ne. Idan aka zubar da mutuncin almajiri, har da awarsa an taɓa. Don mu mukan so ne wai malami ya zama kamar mala'ika, in yana wa'azi shi bai da kuskure, ko ba haka bane? Bayan shi ma kuma ɗan adam ne, ajizi ne. To idan aka zubar da mutuncin malami, an zubar da mutuncin da'awarsa. To na daga cikin abin da ƙana'a da kame kai, abin da ke hannunka kai appreciating ɗinsa. In ba ka da abin hawa, ƙafa kake takawa, Allah na gode. Wani ba shi da abin hawan, bai da ƙafar da zai taka, dole sai ka hau mota. In keke gare ka, masha Allah, ka yaba ka gode. In mashin Allah ya baka, roba roba ko wayo kuɗi na, ka gode. Da gasa da sai na yi abin da wane ke yi na daga cikin abin da ke zubar da mutuncin masu mutunci. To saboda haka ƙana'a tana janyo ma mutane ƙima da ɗaukaka, kuma takan sa mutane su soka. Akwai mutumin da idan ka kira shi ya ga miss call ɗinka, wallahi ba zai biyo ba, saboda ya san ba za a raba ɗaya biyu ba, ba za ka gama maganar ba sai akwai wani abu. Amma akwai wanda ka kira shi, in ya ga miss call ɗinka, wallahi zai biyo, kuma zai ce ka yi haƙuri, ban ga kiranka ba ne. Ka tsara mene? Ka tsara mutuncinka. Saboda haka mu kuma ta addu'a kamar yadda Annabi yake yi: "Allahumma qanni'ni bima razaqtani wa barik li fihi." Allah ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa, inda muka kuskure Allah ya ba mu lada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.